Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Na samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, amma budurwarsa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Ko idan ya mata magana ta WhatsApp ta ƙi kula shi, ba za ta yi reply ɗinsa ba. Ko idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka. Kuma idan ta ga kiransa ba za ta biyo sawun kiran ba. Shi kuma ya rasa yadda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka, yadda zai mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake budurwar nan taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne. Mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin mallakar na samari ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi. Amma sai ya zam cewar budurwar nan tasa tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Idan ya kira ta a waya ba ta ɗauka. Ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron sa. Shi kuma ya rasa yadda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta riƙa son sa, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka insha Allahu za ka yi farin ciki, za ka mallake budurwar nan taka da izinin Allah. To shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da shi, to namiji zai samo farar takarda ne tas wanda babu zane a jikinta. To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga an buɗe abubuwa a ciki, da munjaye da mi'ara da dai sauransu, ga su nan za ka ga an bubbuɗe abubuwa. To za ka saka sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Yauwa, amma da itacen lalle ake yin rubutun. Yauwa, mutum zai samo farar takarda tas wanda ba zane a jikinta. Sannan za a samo tawada sai a samo itacen lalle. Kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan haka za ka rubuta. Za ka ga an buɗe abubuwa. Duk abin da aka buɗe kai ma za ka buɗe shi, za ka sa sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa.
Bayan ka sa wannan takardar, za ka naɗe ta ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya tayi, sai ka tashi ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. To sai ka ɗauko, bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim." Da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka juya da hankalinta kaina. To ana yin wuridinsa ne kullum 1000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo kaji manya guda uku, sai a yanka, sai a yi sadaka. Insha Allah, 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.